Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Nijar ta kawo ƙarshen yarjejeniyarta tsakaninta da Amerika. Kamar yadda a yanzu haka lamarin da yake faruwa tsakanin Nijar da ƙasar Amerika ya yi matuƙar yamutsa hazo. Haka zalika a yanzu haka maganganu suna ta yawo a kan abin da yake tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Amerika. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda lamarin ya kasance a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Yanzu yanzu muke samun wani labari da ɗumi-ɗuminsa a dangane da abubuwan da yake faruwa tsakanin Nijar da Amerika. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa Nijar ta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsakaninta da Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan irin mulkin da sabon shugaban ƙasar Nijar yake gudanarwa, wato Abdurrahman Tchiani. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka yana ta kawo wasu yunƙure-yunƙure, inda a yanzu haka babban burinsa shine ya rarraba ƙasar Nijar da wasu ƙasashen, inda ba za ka manta ba a yanzu haka ya raba ƙasar Nijar da Faransa, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna goya mai baya akan cewa ƙara su rabu da Faransa domin cin zalin ƙasarsu take yi. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka kuɗinsu ma za su canja shi daga yadda suke amfani da kuɗin Faransa, inda a yanzu haka kuma wani babban al'amari yana nema ya faru tsakanin Nijar ɗin da Amerika. A yanzu haka mai sauraro dai ga wani cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a tsakanin Nijar ɗin.
Yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da Juma'a, da fatan kowa sallar Juma'a lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa musulmi, muna muku fatan alkhairi da kowa da kowa. Sannan matasa na Nijar masu aiko mana saƙo, ina godiya kowa da kowa, na ga saƙonninku. Da masu cewa a tura saƙonsu ga Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, suna gaishe shi, dukkan matasan Nijar na gida da na waje masu turo saƙo, alhamdulillah, muna godiya, alhamdulillah. A nan abin da zan ce, magana ta zahirin gaskiya, akwai 'yan jarida wanda suna tare da mahukuntanmu na Nijar, amma gaskiya mahukuntanmu na Nijar ya kamata su yi taka tsantsan da su, suna ci mana amana. Sartu ma uwa uba DW. Kaga Deci Bale, akwai shiri da suke na ra'ayin malamai, kullum ina jin shi. Deci Bale, magana ta zahirin gaskiya, ku da kanku kun san Abdulkadir Mai Dalili ba dan siyasa ba ne a Nijar, bai taɓa riƙe matsayin komi ba, matsayin shi face kawai wanda aka ba da kwangilar kwalta ne yake bin ƴan kwangila kawai ya ce kai musu ruwa suna bashi tuwo kawai shine, ko ba gaskiya ba? Kun gani ku kuka kiran shi yana zamnawa iya cewa mahukuntanmu na Nijar ba su da hankali, sojojinmu ba su san me suke yi ba. Mu gaskiya ba za mu lamunci irin wannan ba. Magana ta zahirin gaskiya, bai yiwuwa kuna tare da mu kuma kuna kiran wanda ya raina ma shugabanninmu wayo yana zagin su kuma muna ji. Magana ta zahirin gaskiya, yan dai bala a bana muku magana akan cewa mu da mu da ku yanzu ba ta zage-zage za mu fara ba, dole za mu tsinci matasa wanda duk yanda za a yi, na san yau a Nijar akwai wanda in muka yi kira, wallahi in wasu ba su ba mu goyon ba, wasu sun ba mu, wanda dole su kona ofishin ku in sun ga yan jaridar ku su lakkaɗa musu kashi, dole sai mu muku haka. Tunda ba zai yi ba, Abdulkadir Mai Dalili a bakin mu yake da ya huto da yake cewa Cani bai san bayan da zai da ƙasa, shi ya tattawa yan tawa suna neman shi, kuma hasali ma ba dan tawa ba ne. To maganar gaskiya, NDW, saƙon nan naku ne. Kuma magana akan sanatocin Najeriya da suke cewa wai su zo Nijar su a sojoji magana yaushe za a yi demokaradiyya. Yau sanatocin Najeriya daga cikin ku wasu wala ba ku da kunya, ba ku da kishin al'umma, ku munafukai ne ku, kuma ku rungumi shirin amsa tambayoyi a gaban Allah. Wai tambayar da ya kamata ku akan ku, wai duk halin hau'ila ɗin talakawan da suke ciki, wannan ƙungiyar da za ku yi ku zo ku nemi sasanci, ku sasanta da su Jan Kare, su Balla Turji, su Aneri.
Ku sasanta da su. Me yasa ba ku ka ƙarshen su ba suke kashe jama'a? Kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuke magana a kanta, ai bata tsinana wa 'yan Najeriya komi ba, tunda 'yan Najeriya ga sa ƙarƙashin ta. Yau ku duba, ku bar ganin mu 'yan Nijar ne, 'yan Najeriya kishin da ake musu, abin nan yana zuciyar mu. Yana zuciyar mu. Sace su da ake, gonar su ce ko suka je, ba ta suka yi muku ba, Allah ba ku mu samu, amma ba ku iya kun ba su tsaro ba, dukiyar ƙasar ba ku musu aiki da ita ba, ko ba gaskiya ba? Ku mai da hankalinku. Kuma sannan 'yan Nijar, wannan manyan 'yan kasuwa da suke magana a cikin shirin DW suna ba da ra'ayinsa akan ra'ayin malamai cewa wai gwamnati za ta iya wucewa a yi Faransa ta komo. Abin da nake so, wallahi wallahi ko mu ne za mu ba da mu ga bayan ku, wanda in ta kama dole ko mu binne ku da rai ko mu kawar da ku a bayan ƙasa akan kuma do Faransa sai mun yi. Ina ƙara ja muku hankali, wallahi matasan Nijar, ku tashi mu ɗar ɗamara, ku tashi ku tsaya, ku ƙara tashi mu kishin ƙasa, ba rabu da ɓangaranci. Kun ga wa'annan mutanen, in dai irin wa'annan mutanen suna maganganu cewa Faransa yanzu da ake cewa ta huta kamfanin kwangila, yo uban wa ajiye sa ƙasar mu dama. Mu ai hutar Faransa ma wani magana ma a zo ana cewa wai Faransa da sauran wai kwantaragin da ta yi wai na uranium wai bai kare ba, ai magana ta kare. Cani abin da muke so da kai, duk wani mai matsayi a cikin demokarasiya wanda ka san ɗan demokaras ya naɗa shi, kawai kai ce farminan su ka ɗora wasu. Kuma 'yan siyasa, abin da muke so da ku ku gane, wa'innan wanda aka kai aka rihe a kaso, akwai magana a baya. Ba rihe su ba da kuka yi, ku rubuta musu takarda ta hal abada su babu su babu shugabanci a Nijar. Saboda mi? Bai yiwuwa mutum ya yi sata, ya saci dukiyar ƙasa, ya je kawai a tsare shi a kaso, gobe gwamnatin da ta rihe shi in ta sabka ko kuwa aka sake wani gwamnati a komo a ce ai kawai da laihi ne suka yi, sun tuba su zo su yi mulki. Bai yiwuwa. Dokan Nijar ya kamata duk wanda ya taɓa yin satar dukiyar ƙasa kawai babu shi babu mulki kawai. Wannan ita ce magana, saboda kar abun ya tsaya ana haka ana haka. Kuma duk abin da za a yi, matasa yau, Brigadier Tchiani, yanda suka baka goyon baya, maganganun da nake so in ji kuna ambatawa, ku ambato yaya za a yi matasan mu a raba su da zaman banza. Yau ƙasar mu, Baba Tchiani, so muke mu ga ta gyaru. Muna zamne a cikin ƙasar mu da mu da matasan da suke ba mu goyon baya, muna tura muku sako, alhamdulillah, ko ba gaskiya ba? Mu zamna a ƙasar mu. Yau in ka duba ƙasar mu yau an maida ta baya, ko ba gaskiya ba? Kenan matasa, Baba Tchiani, a cikin Nijar na kowane jihohi babu inda gida da waje ba a baka ba goyon baya. A dubi matasa da idan rahama, a sama musu aikin, domin ko ta'addanci wannan da kuka gani, yan ta'adda abin da yasa suke nasara akan mutane, kun san menene dalilin? Kai ne kana zamana baka da ko biye ko miya gagare ka, yan ta'addan nan za su zo su baka kuɗi. Wani a ce babur za a saya mai, wani za a ce za a bashi, wani bai taɓa ƙilga daidai da jika 200 na kanshi ba, za a ka 'yan miliyan ko kat miliyan a bashi. Me zai hana shi shiga? To kenan in an raba matasa da zaman banza sun dogara da kansu, ko ba gaskiya ba, za a cire musu shawal kwaɗayin bin irin wa'annan mutanen. Ta abin da za mu yi, ga Allah muke koma. Kuma yau sarakunanmu da masu gariga duka na cikin Nijar, sarakunan gargajiya sun ba da gudunmuwa gundume wajen lalata tarbiyyar yara da shaye-shaye. Ku tambaye ni dalili, bun ce sarki na Zandar ko Maraɗi ko ta ba, duka sarakuna na cikin Nijar da barumomi sun ba da gudunmuwa. Domin menene yasa na faɗi haka? Saboda su suke kusa da al'umma. Bai yiwuwa wani ya zo yau ƙasar musulmi ya kafa kaya na mata ya sa iya namiji a ƙyale shi, ko ya kafa daba a ƙyale shi, ko kayan maye ke sai da a ƙyale shi. Kun gani? Wannan kuskure ne wanda sarakuna su ma dole sai an tashi an duba lamuransu, domin su suka yi gwamnati zama kusa da al'umma. Ku gane wannan maganar al'umma. Bai yiwuwa yau ƙasar musulmi, yau ƙasar mu yau a ce mutane suna aikata irin wannan abun, kuma sarakuna sun gani mutane suna faɗala, amma su ƙyale mutane saboda me? Kun gane ai ba daidai ba ne. Saboda kana mai matsayi za ka zo ka ce kai ka zamna wani ya yi lahi ka ƙyale shi, ko mutum ya zo ya sata ya yi wani lahi a je a rufe shi shekara 10, kuma ga babban ɓarawo iya yawo. Kun gani? Duka waɗannan abubuwan ba a yin su sai an sha kayan maye. Kayan maye mutane suke sha, mutum dan ba zai iya rikicewa ya kashe ɗan adam ba sai ya sha kayan maye. Kenan me ya kamata a yi? A daƙile hanyar shaye-shaye, matasa a raba su da shi. Kuma wallahi sarakunan gargajiya su ma suna da laifi, hal barumomi duka ban bar su ba, da mermer da kwansanye kwansanye duka suna da laifi, saboda gwamnati yana canza na ku kuke duba kuna kusa da al'umma. Kenan dole ne mutum ko dan uban waye ku taka mishi burki. Eh mana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji irin wasu abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani ganin yadda yake gudanar da mulkinsa a ƙasar Nijar ɗin.
Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa kuma suna ta maganganu akan irin matakan da yake ɗauka a kan ƙasashe. Wasu da yawa sun ce bai kamata ya wa Amerika haka ba. Muna fatan Allah ya daidaita tsakani, amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.